Alhaji, barka da fitowa.
Barka da.
Lafiya dai.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Yaya gidan?
Alhamdulillah.
Wato abin da ya kani wajenka shine ni masoyinka ne ko mai ƙaunarka ne. A cikin masoyanka ni ne na ɗaya a ƙaunarka. Alhaji abin da yake yi bai daidai ba. Ya za a yi a ce ka an kammala komai da komai na dangane da takarar nan taka ya ce wai ka bari a sa wani. Ai ba daidai ba ne. Wannan cin mutunci ne kuma ba ƙauna ba ce.
Kai da Allah gafara saurara malam. An gaya maka bani da hankali. Ilimin da Allah ya bani shikenan ya zama na banza. Shikenan hankalin da Allah ya idasa min dan na kula na lura ya zama ya tashi a banza. To bari in gaya ma na san abin da nake.
Ai wai soyayya ce ta sa.
Soyayyar wofi, soyayya irin taka wannan soyayya ce, soyayyar banza. Baka san an cewa an yahibbu lillahi in zaka so mutum ka so shi dan Allah ba, waya gharaba lahu in zaka yi fushi da shi ka yi fushi da shi dan Allah, wayar da lahu in zaka yadda da shi ka yadda da shi dan Allah. Shi muke yi yanzu, shi muke yi, so muke na son zuciya yanzu, son maso wani. Wannan ai hauka ne. Idan Allah ake yi wa, wai me yasa mutane har abada ba za su gane Allah ba ne? Su gane gaskiya inda take, saboda miyar gidanka. Dan ka gyara miyar gidanka ka tafi can ka tsuguna ka kwashe magana, ka tafi can ka kwashe magana, da ita za ka ci abinci. To ba a yi nasara ba.
Ai ba.
Idan Allah ake wa, mai isa lokacin da ana yin magana baka gaya maka gaskiya ba, sai a tafi ko?
Ai wai da
Wallahi in baka tafi ba, in ban zane ka da mesan nan ba shege nake, idan ban yaba ma mesa ba shege nake. Aikin banza, aikin wofi. Shi yasa Allah ya bar talaka a haka. Maimakon duk abin da za a ce talaka shine na Allah shine na annabi, shikenan sai ka koma bayan shedan. Ku ɗanɗana ku lashe. Allah ya ban kujerar. Wallahi sai kowa ya gane kuskurensa. Allah. Allah.
Na tafi. To shikenan, ki gaida gida. Insha Allah in ya dawo da yadda ake ciki zai sanar da shi.
Za ki sanar da shi ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya ko?
Dama magana ce ta kawo ni. Ka gane?
Mm.
Abin da nake so da kai.
Mm.
Dan Allah, dan Allah magana takarar nan.
Mm.
Dan Allah ka janye. Ko ka san akan menene duk mutanen nan fa suke cike dora ka suke ce maka kai kaza kai kaza. Maƙiyanka ne fa. So suke su haɗa ka fa da surkunayenka fa. Su haɗa mu da kai fa. Kai tunani fa kai ka gani fa.
To ai ni kaina ba wai a san raina suka fito da ni wannan abun ba. Ni kaina na shiga tsaka mai wuya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, na rasa yadda zan yi. Kuma yanzu kasancewar yanzu in ce musu ba zan yi wannan abu ba, za su ga cewa na zuba musu ƙasa a ido.
Maƙiya ne, rabu da su. Ka rabu da su, amma abin da nake so da kai kai dai ka janye kawai.
Gaskiya ba zan janye. Allah ya gani.
Ba za ka janye ba.
Sai dai idan ƴarku za ku ɗauka, ku tafi da ita, ga ta nan ku tafi da ita. Saboda
Babar tawa yanzu kake gaya wannan magana akan abin da bai kai bai taka kara ya karya ba, za ka riƙa gaya mahaifiyata irin wannan magana?
na gaya mata. Eh?
Me ya kawo wannan magana a ciki? Eh, akan harkar siyasa? A hana sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. A'a.
Ha ba gaskiya bai kamata ba abin da kake.
Dalla ni ka ku dame ni.
Wallahi abin da kake bai kamata ba.
Akan siyasa ba za a je a raba sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ban ce ba.
Ha ba Umma, ki yi haƙuri.
Yauwa.
Umma, ki gaida gida.
Wallahi sai dai duk abin da za mu yi da ke ki rubuta kanki takarda.
Allah ya haƙuri.
To wallahi ba zai yiwu ba, na rantse da Allah ba zai yiwu ba akan siyasa ka ringa gaya mahaifiyata irin wannan magana, ba zai yiwu.
To mahaifiyata ni ke ba ki ga abin da suka yi min ba?
Ai siyasa ba hauka ba, siyasa ba hauka ba.
Ni ban da baki, ban da bakin magana ni. Waye baya son arziki? Shekara ta nawa a cikin wahala?
Ban gaya maka zancen ka ba haka ba, amma dai a gaba na ka ringa gaya mahaifiyata wannan magana bai dace.
Su ba ki ga abin da suka yi min ba?
Bai dace ba kawai dai bai dace.
Su ba a ga abin da aka yi min ba ni saboda ban da bakin magana.